Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ga alama yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla don kawo ƙarshen kwanaki 3 na faɗa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa masu fafutuka na aiki. Wani gidan ajiye kayayyakin tarihi da ke nan London ya amince mayarwa Najeriya wasu kayayyakin tarihi da aka sace a lokacin wani kutse da sojojin Birtaniya suka yi a birnin Benin shekaru 125 da suka wuce. Za mu kuma ga yadda makamashin hasken rana wanda bai gurɓata muhalli ya kasance wata hanyar cin abinci ga wasu 'yan mata da suka bar makaranta a Gambia. Wata yarjejeniyar tsagaita wuta don kawo ƙarshen kwanaki 3 na faɗa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa masu fafutuka ga alama tana aiki. Tashin hankalin ya yi tsanani ne bayan da Isra'ila ta hallaka wani jagora na ƙungiyar Islamic Jihad, wadda ta mai da martani ta hanyar harba gwamman makaman roka da na iguwa a cikin Isra'ila. Jama'an Falasɗinawa sun ce jama'a da dama sun halaka a hare-haren da Isra'ila ta kai a Gaza tun daga ranar Juma'a. Ga dai Imam Saleh da ƙarin bayani.
Wani alhini cike da ɓacin rai game da kwamanda mafi ƙarfi na ƙungiyar Islamic Jihad a Gaza. Masu jana'iza na ta kururuwar ɗaukar fansa. Nan da nan kuma ya samu. Ƙungiyar mai ɗaukar makamai ta harba tarin rokoki zuwa biranen Isra'ila. Mutuwar tsohon ɗan gwagwarmayar babban koma baya ne ga ƙungiyar masu iƙirarin jihadin. An kashe shi a nan tare da wasu mutanen bakwai a wani ruwan bama-bamai da Isra'ila ta yi.
وكان شيء مرعب مخيف جدا جدا.
Abin ban tsoro ne yadda suka hari gidan da rokoki biyar ko shida, in ji Ahmad Tabares, wanda ke zama a kusa. Gawarwaki kwance a ƙasa. Haka kuma rikicin ya kai birnin Kudus, yayin da masu kishin Isra'ila suka kai ziyara a wurinta mafi tsarki a lokacin hutun Yahudawa. Ana iya ganin garkuwar makamai masu linzami ta Isra'ila lokacin da ta kakkaɓo rokoki biyu na Falasɗinawa a saman birnin, inda farin hayaƙi ya turnuƙe. Jami'an Isra'ila sun ce sun ƙaddamar da farmakin sojinsu domin hana hare-haren daga ƙungiyar Islamic Jihad a kan fararen hular Isra'ila da suke da takamaiman cikakken bayani kan shirya su. To amma rayuwar fararen hula na yau da kullum ta tsaya a galibin Isra'ila. Jiniyar ankaraswa ta sa masu shaƙatawa a gaɓar kogi a Tel Aviv rugawa zuwa maɓoyar hare-haren sama. A can kudu ma lamarin ya kasance akai-akai.
We learn to live with this situation. We have a shelter.
Dole ne mu rayu a yanayin, dole ne kuma mu ɓoye a gidanmu. Kamar daƙiƙoƙi 10 ne zuwa can. Daga nan kuma muna buƙatar tsayawa ta minti 10 a can.
Bayan faɗin tun ranar Juma'a, akwai fatan cewa tsagaita wutar da Masar ta ƙulla za ta ɗore. To amma mutane sun san cewa a kodayaushe tsagaita wuta a nan ta wucin gadi ce.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumar kula da wuraren adana kayan tarihi ta Najeriya ta yi marhabin da matakin da wani gidan ajiye kayayyakin tarihi da ke nan London ya ɗauka na mayarwa Najeriya wasu kayayyakin tarihin da aka sace a ƙasar a ƙarni na 19. Kayayyakin tarihin su 72 an sace su ne daga masarautar Benin a lokacin wani kutse da sojojin Birtaniya suka yi shekaru 125 da suka gabata, kuma sun hada da tagular Benin 12 da kuma makullin shiga fadar sarki. Gidan adana kayan tarihin na Horniman da ke nan London ya ce ya dace a mayarwa Najeriya kayayyakin tarihin. To Babatunde Adebiyi, mai ba hukumar kula da wuraren adana kayan tarihi ta Najeriya shawara ta fuskar shari'a, ya ce yana fatan za a baje kolinsa a Najeriya nan ba da jimawa ba.
We have about 53 national museums.
Muna da gidan ajiye kayan tarihi na ƙasa kusan 53 a Najeriya. Najeriya a matsayin ƙasa na kula da kuma tafiyar da kayan tarihi. Gidan ajiyar kayan tarihi na ƙasa da ke a birnin Benin zai iya karɓar da yawan waɗannan kayan tarihi da aka mayar. Kuma muna bayar da shawarar gina wani gidan adana kayan tarihi na fadar sarki a cikin gidan Oba na Benin.
Of the Oba of Benin.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban gwamnatin mulkin sojan Chadi, Muhammad Idris Deby, ya kulle wata yarjejeniyar zaman lafiya da ƙungiyoyin adawa fiye da 40 da nufin share fagen wani babban taron sasanta 'yan ƙasar a ƙarshen watan Agusta.
An sa hannu a yarjejeniyar ce a Doha bayan watanni na shiga tsakani daga Qatar. Sai dai babbar ƙungiyar 'yan tawaye ta FACT ta ƙi sa hannu, tana mai cewar akwai bukatunta da dama da ba a biya mata ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda yanzu haka ke Afirka ta Kudu a farkon wani rangadi a nahiyar Afirka, ya ce akwai buƙatar ƙasashen biyu su yi aiki tare a fannin da ya shafi kiwon lafiya a duniya da sauyin yanayi da kuma makamashi. Mr. Blinken ya ce gwamnatocin ƙasashen biyu na buƙatar su yi magana da gaskiya kan batutuwan da ra'ayinsu ya bambanta. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu dai ta yi tsami a 'yan watannin nan yayin da Afirka ta Kudu ta kasance 'yar ba ruwana a yaƙin Ukraine. A Gambia, fiye da kashi 50 cikin 100 na 'yan mata na barin makaranta. Sai dai wani shirin samar da makamashin hasken rana a ƙasar na ba wasu 'yan matan da suka bar makaranta ƙwarin gwiwa tare da samun kyakkyawan fata a rayuwarsu. Yanzu haka dai waɗannan 'yan matan sun ƙirƙiro wata na'urar samar da ƙanƙara mai amfani da hasken rana, wadda kuma ita ce irinta ta farko a ƙasar ta Gambia. Ga dai Ibrahim Mijin Yawa da fasarar rahoton Thomas Naadi.
Waɗannan matan da suka daina makaranta sun samu aiki. An koya musu yadda ake kafa farantan makamashin lantarki da ake samu daga hasken rana. Ba kuma tare da sun yi boko ba, wannan aikin ka iya sauya musu rayuwa. Ita ma malamar tasu Fatu Injiye bata kammala makarantar ba, a yanzu kuma ta horar da 'yan mata kusan 80.
Rayuwa ta sauya sosai saboda ina iya cewa ina dogaro da kaina. Saboda wannan aikin, a yanzu ina da ma'aikata na kaina, ina kuma taimakawa 'yan uwana sosai. Sannan ina iya amfani da hasken rana wajen samar da wuta, kuma ina horar da 'yan mata. Duk da cewa ba sa biya na, amma ina taimakawa rayuwarsu matuƙa.
A yau matan na aiki ne a ƙauyen Kartok da ke a yankin West Coast na Gambia. Yana ɗaya daga cikin wurare mafiya girma da ake sana'ar kamun kifi da kuma fitar da oyster a ƙasar. Mutane a wannan ƙauyen da ake kamun kifi suna fama da matsala sosai ta yadda za su ajiye kifinsu saboda matsalar ɗaukewar wutar lantarki a Gambia. Amma a yanzu sun samu mafita. Bari mu gani. Wannan solar mai samar da kankarar shine sabon aikin da Fatu Injiye da kuma abokan aikinta suka kafa. Wani abu ne da aka kirkiro a ƙasar Gambia domin taimakawa mata 'yan kasuwa wajen ajiye kifinsu.
Wajen samar da ƙanƙarar ya taimaka mana sosai. A yanzu muna iya sayen kifi da yawa sannan mu yi amfani da ƙanƙara wajen adana shi.
Fatu Inje da abokan aikinta na alfahari da gudunmuwar da suka bayar wajen kirkiro da wani abu a inda ake matuƙar buƙatarsa. Amma menene ƙalubalen wannan aiki?
Na sami ciki lokacin wannan aikin, saboda haka na sha wahala sosai. Ina aiki kowace rana daga 7 na safe zuwa 7 na dare. A lokacin kuma ana zafi sosai, kuma hakan ya kasance wani ƙalubale sosai a gare ni. Amma a yanzu zan iya cewa na fi kowa farin ciki a duniya, saboda na kafa wata masana'antar kankara ta farko wacce ke samun wuta daga hasken rana.
Waɗannan matan Gambiyan na son su taka muhimmiyar rawa a fagen da ake ganin maza ne suka yi masa kaka gida, tare kuma da ba da gudunmuwarsu ga samun kyakkyawan muhalli.
To a fagen wasanni kuma, ɗazu da yamma ne aka kawo ƙarshen gasar wasannin ƙungiyar Commonwealth ta shekara ta 2022 da aka yi a birnin Birmingham na Ingila, inda aka yi wani ƙasaitaccen biki. Australia ce ta zo ta farko da lambobin gwal 67, sai kuma Birtaniya da lambobin gwal 57 da kuma Canada da gwal 26. Najeriya ta kasance a matsayi na bakwai da lambobin gwal 12 da azurfa 9 da kuma tagulla 14. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Haka kuma za ku iya tafka muhawara a kan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.